Kana so ka fara kawo kaya daga China zuwa Najeriya, amma baka san wani software ne ya dace zaka samo kayayyakin da kake so ka fara sayarwa ba. Ku biyo ni a bidiyon nan mu ɗauko kowane software muna faɗan abubuwan da ake samu a ciki, inda wanda ya maka na business ɗinka sai ka fara da shi. Na farko, 1688. 1688 kusan application ne da general ne. Magana ta gaskiya, application ne da kusan komai kana iya samu a ciki. So in kana buƙatar software ɗaya misali don ka fara importation da shi, to zan ce maka fara da 1688. Na biyu kuma akwai JD.com. Wannan software ne da ake amfani da shi musamman ga waɗanda suke harkan waya, musamman harkan wayan ma abin da ya shafi iPhone. Sannan kuma sai Pinduoduo. Shi kuma Pinduoduo shi kuma yawanci in zaka samu wani ɗan personal stuffs da hakan nan da ƙananan abubuwa, appliances na gida da sauransu. Sannan kuma sai Zanchu. Shi kuma wannan in zaka nemo wato Idle Fish, shi ma mostly in kana neman gadget kalan su waya, su computer second hand da sauransu, used one wato a hannun mutane. A koda yaushe na faɗa, kamfanin Kalin X ba za su kira ku ba ko su yi texting ɗin ku su nema kuɗi a wajen ku. A kiyaye jama'a, Kalin X naku ne.